Hello? Haba da irin wannan kirari aka sai ka sa kaina ya ƙara girma. Kaga mata za su ci tarata. Ka gani dai bazawara ce. Irin wayannan kalamomin ai sai 'yan mata. Gaskiya dai ka gyara kalamanka. To, ni dai na gaya maka kwantar da hankalinka ka daina kwakwanto a kaina. Saboda ni taka ce. Da haka kar ka ji komai.
La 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 la. A gaskiya kin samu soyayya da yake so. Saboda haka abin da zan ce miki, kada ki wasa da daman da ke da ita, domin za ta amfane ki nan gaba.
Gaskiya ne Hafsat. Alhaji Suleiman yana so na sosai kuma yana da dukiya. Shi ne abin da nake faɗa miki a kullum don ba zan gaji da gaya miki ba. Kin ga ki rabu da wannan fakirin saurayin naki saboda shi bai taimaka wa kansa ba, balantana ke ma ya taimaka miki.
To, abin da nake so ki sani shi ne, shi soyayya ba ruwan shi da kuɗi ko kyau. Allah ne yake sa soyayya a lokacin da ya so kuma a lokacin da yake so ya ce. Saboda haka ki bar zancen shi.
Eh to haka ne, amma dai ni dai na gaya miki, in kin ɗauka shi kenan, baki ɗauka ba ki wanke.
Mu je kawai a bar wannan magana. Kin ga na a wannan ɗin ki ma tun ɗazu wannan. Kin ga wallahi na ga ta ba zan iya ba. Ɗan ya ce. Ni ma kin ga ban ƙarasa ba.
Salamu alaikum. Ya aiki?
Lafiya lau. Ya Ismail, na ganka yanzu lokacin tashi bai yi ba.
Wallahi kin ganni ba inda ban karaɗa ba domin na samu aiki, amma wallahi aikin nan ya ci tura, abin ya gagara, ban samu. Kuma yanzu ma da kin ganni wallahi yunwa nake ji, ko abinci ban ci ba.
Ga wannan ka riƙe ko?
To na gode.
In ya so sai ka zo gida an jima.
Sai na zo.
Hafsat. Ba na son irin wannan abin da kuke min. Ya mutum zai zo yana faɗan matsalarsa kuna mai dariya, ba na so. Kar ku ƙara min irin haka.
Wai ni kan Hafsat, yaushe zaki ban kuɗi na ne? Gaskiya ni na gaji. Bai kamata a ce kina ɗaukan kuɗi kina ba wani kuma ni baki ban kuɗi na ba. Gaskiya ina buƙatar kuɗi na domin zan amfani da su.
Idan na samu zan baki ko? Ki yi haƙuri.
Ya dai kamata ki bani gaskiya.
Haba. Kin gama ba ni. Iskanci kai ku dinga ma mutum dariya.
Sumayya, ki san cewa Hafsat wahalalliya ce? Ya za a yi kina tare da saurayi sai dai ke ki ɗauka ki bashi. Sannan bashin da ake binki baki gama biya ba, amma kina ɗauka kuɗi kina bawa saurayi.
Wai kafinta ta rasa wanda za ta dinga wahaltawa sai wannan kafinta.
Ilma ajali in ba a yi ba a mutu. Wai me yasa kuke nuna ƙiyayyanku ne ga Ismail, musamman ke Amina? Kina nuna ƙiyayya ki a fili. Dukiyar na fa Allah ke ba da, ko ni kin ga shi talaka ne, idan lokaci yayi Allah zai bashi.
Hafsa, ni ma ina mamakin yadda Amina ta tsane shi. Kuma shi so na ga ai ba wai dukiya ne ba ko asali. A zuciya yake.
Rufe mun baki munafuka, ai tare da ita kuke munafunci. Yanzu kin gane zaki pretending ko?
Hafsat, abin da nake so ki gane shine duk wannan abin da kike tafi maganganu a kansa ni na fi ki sani. Shi yasa nake kullun nake miki magana akan ki gyara. Ina son ki san wani abu guda ɗaya. Duk yanzu zamani ya canza. Duk wata mace tana son ta auri mijin da zai rufa mata asiri ba wanda zai tona mata asiri ba. Me kike gani a gurin kafinta? Zaki ci faman bin sa, kina ta faman bashi kuɗi.
Abin da na gani.
Ilimi, hankali, kuma bana fadda ran cewa zai samu aikin da ya fi na kafinta nan gaba. Saboda haka ki haƙuri, son shi ya shiga cikin zuciya ta ya da su. Saboda haka ba ni zare na ta miki. Ehe. Kullum ke da sai in fita a dinga gulma na.
Ba ki da hankali, don ba ki san me kike yi ba. Da kin san me duniya take ciki ba ki sa kina ta faman kai kawo akan wannan yaron ba.
Ke dai ki man masu bin ki bashi ɗinki kafin su zo su kare.
Ke ma ina bin ki bashin ko?
Hello. Eh, ga na a gurin. Oh, ina jiran ki.
A'a, baba?
Hafsa. Haba, ina kike? Ina ta neman, ina ta neman, ina so in kyautata miki irin abin da mahaifinki mun na arziki.
Ina wuni baba?
Lafiya lau.
Kwana biyu. Sarki. Ni ma baba na je gidanka sai na ga ya zama fili, ko ka sai da gidan ne?
A'a, ba sai da gidan ne ba. Wato da farko dai kin gani bayan mutuwar mahaifi na shiga duniya neman arziki, kin ga yadda Allah ya mu.
Allah ya ji kanta.
Kuma bayan mutuwar mahaifinki ba daɗewa sai matata ta mutu ita ma. Shi ne ke son ƙara aure.
Ai da yake a nan nake aiki ba nake ɗinki.
Ikon Allah.
Ayya.
Ai nan ba ke kamata.
To ka an sama nan ba. Baba ga nan ba.
Yau. To zaki.
Hafsat. Au, ni zaki ci amana ta? Faɗan da nake miki a kaina zai faɗa ko? Shikenan ba komai.
Me na miki? Ke kullum baki cakale ni da faɗa ba kya jin daɗi ko? Daman baba ka san ta ne?
Eh, ai gurin ta nazo.
Ayya, to gurin ba ku
Zan kira ki. Eh, sai na kira.
Baba dan Allah ina roƙonka ka daina nuna wani abu a tsakaninmu, saboda kaga har yanzu Amina zargi take kaman wani abu muke yi ni da kai, ta kasa fahimta ta.
Ke kina da hankali kuwa? Kin taɓa ganin inda aka ce mahaifi ya guji ɗansa ko ɗa ya guji mahaifinsa? Ke fa tamkar ya na ɗauke ki, ba wai wani abu ba. Kin ga ni ba wannan abun na kira ki mai magana akai ba. Na kira ki ne in ji me buƙatunki wanda zan iya taimaka miki, kawai ki gaya min.
Daman akwai wanda nake so zan aura, to yayi karatu har yanzu bai samu aiki ba, kafinta ne. To da hali a ɗan taimaka masa.
To wannan ba ma shi zan taimaka ba, in na yi masa ai kaina ne wa, tunda abin da kika kawo ne miki ai tamkar kaina ne wa, tunda ke tamkar ya na ɗauke ki a wajena. Kar ki damu, insha Allahu za a taimaka masa.
Na gode. Allah ya ƙara arziki.
Yanzu ki je ki shirya an kai ki gida ko in aje ki. A ba komai, ba komai, zan kai ki gida.
To shikenan, Mu tafi ko? Anta Amina. Anta Amina. Ya aka yi mun tafi?
Ban taɓa tsammanin mace kamar Hafsat mai ƙaramin basira har za ta iya cin amanata sannan kuma ta raina min hankali ba.
Ba na ganin za ta iya cin amanar ki. Amma ina ganin ki ba ta dama domin ki ji hanzarinta.
Haba Sumayya, yake magana kamar sai ka ce ke ba mace ba. Ai yanzu wannan abin ya riga ya zama ruwan dare a gurin mata. Ba wanda ya kai su cin amana. Da haka babu wani hanzari da zan mata.
Ba na son ki yanke hukunci a bisa ɓacin rai. Domin kuwa kin ga Hafsat ‘yar uwarki ce, kuma na tabbata ba za ta yi miki abin da za ta ci amanar ki.
Dan Allah dakata. Kar ki gaya mun komai. Da haka ni babu wani hanzari da zan mata. Kar ki ƙara gaya mun komai domin ke na fahimci na fuskanci baki san ma me duniya take ciki ba. Zo mu tafi kawai.
Kar ki damu, in dai abin yi ne insha Allahu za a samu masa.
To na gode baba, Allah ya saka da alheri.
Me yasa zaki ci amanar ƴar uwarki ke kuwa?
Kai, kai. Ni fa wallahi babu abin da yake tsakanina da Baba Suleiman. Aminin mahaifina ne. Tun da aminin mahaifina ne. A lokacin da ba shi da shi, mahaifina ya taimaka masa. Shi yasa da ya ganni, sai ji tamkar yadda ya haifa. Shi yasa kika ga yana taimaka min. In baccin wannan babu abin da yake tsakanina ni da.
Haka ne. Na fahimce ki. Kuma ita ma da sana'a hankali na sun za
ta. Ya na iya. Nayi ta fahimta, ta kasa. Ba dole in ƙyale ta ba.
Za ta fahimta ne insha Allah. Zo mu shiga ciki.
Ni fa ba na son rigima, ke kin santa da faɗa ba na so.
Ba wani abu.
Hafsa, me zaki faɗa min bayan cin amana da kika yi min, bayan wanda ido na ya gani? Har kina da bakin da zaki gaya min wata magana yanzu?
Ni fa ba abin da kike tunani ba haka ba ne. Tsakanina da Baba Ismail ba haka ba ne. Kina ji ko? Bai kamata idan ranki ya ɓaci ba hankalinki ya gushe. Baki bani dama ba na miki bayanin abin da ke tsakanina da shi kai sai ki hauni da faɗa?
Haba. Ya kamata ki bata dama domin ki saurare ta. Amma ba ki ta farfaɗa mata irin.
Dala rufe min baki saboda ba san ranki ya ƙwace ba shi yasa kike faɗa.
Ni dai Allah ya ga zuciyana. Ban taɓa tunanin na cuce ki ba ballantana na ci amanar. Ba halina ba ne.
Cin amana gashi nan kina yi? Har yana zuwa yana ɗaukan ki yana kawo ki cikin gida. Shi wannan menene ba cin amana ba ne?
To tunda kin ci haka shikenan na bar ma Allah komai. Ki yi duk abin da zai. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka ka dai.
Gaskiya tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya halicci wannan kyakkyawar halitta. Wato duk tarin yawan mata, haskenki kawai nake hangowa. Ga ki nutsuwa, ga ki da tarbiyya, ga ki da kyawun kalamai masu daɗi.
Daɗina da kai ka iya fasawa mutum kai. Wa'innan kalmomin naka sai su sani cutan girman kai ai.
Wannan magana da kika faɗa ita ta tabbatar min da maganar da nake faɗa gaskiya ne. Eh, saboda yadda kika furta magana cikin wannan siririyar muryar taki mai daɗi. Gaskiya bana jin in na rasa ki zan zauna cikin nutsuwa.
Ai kai ma ka iya daki daki tamkar tsara maka su ake yi. Ni dai burina ka zama uban 'ya'yana.
Allah.
Mhm, yau kuma me aka yi kujera kuma dubi?
Wallahi madubi ne gashi can na so ma in ƙarasa ne.
Ah, yayi kyau.
Na amarya ce.
Iya?
Eh.
Nawa muka samu to? Nawa aka biya ka?
To sai na gaya miki kuma.
Ah.
Sannu.
Ya mutan gida?
Duk wannan ba shi ba ne. Yanzu Alhaji saboda Allah da kamalar ka amma a ce kalmomin yaudara yana me wannan yarinyar take da shi wanda ni ban da shi da hankalinka yake komawa?
Haba Amina, wanda irin zance kike yi? Ni na rasa irin kalaman da zan yi amfani da su ki gano manufata. Me ke nufi?
Ai dole ka ce baka da kalmar da zaka gaya min. Sai da na faɗa tarkon soyayya ka sannan zaka fara wulaƙanta ni saboda wannan yarinya?
Wai haka ne Amina, me ke nufi ne? Ke barin gaya miki ni fa akan wannan yarinya zan yi haƙura da ke, zan yi fasa auren nan. Yarinya take tamkar ya waje na?
To shikenan. Sai yau na ƙara fahimta abin da yake cikin zuciyarka. Don haka ni na baka da ita ka je kai duk inda kake so.
Amina, Amina.
Maryam.
Na'am.
Wai lafiya na ga Amina ta yi shiru ko ba ta da lafiya ne?
Wallahi ni ma dai kwana biyu haka na ganta dai. Ba wani kuzari a tattare da ita gaba ɗaya.
Kin san basir yanzu wannan fa zaman da muke na ɗinki na wallahi basir ne.
Ki Hafsat, wai na ruwanki da dama kin damu da lafiyata da har kike tambayar rayuwata?
To, ya daga tambayar lafiya ki sai baƙaƙen maganganu? Ko dai akwai wani abu a ranki ne Amina?
Sai dai ke ce kwa ko wani abun a ranki. Don me yasa ki dinga tambaya?
Matsalar ki ce ko matsala ta? Banza butulu kawai.
Banza butulu? Me na miki na butulci? Wai me yasa kwanan nan haushi na kike ji a shagon nan ne? Wai me na miki ne? Ke ki zo, ba tsoron ki nake ji ba. Ni fa ba na san irin wannan abu. Ai ba tsoron ki nake ji ba. Ki zo din, ba tsoron ki nake ji ba.
Wallahi.
A'a.
Ina wasa da Ina wasa.
Haba dan Allah.
Ni me yasa ki
Ki ga Allah ki haƙuri. Me yasa haka dan Allah?
Wallahi sai na ɓata.
Dan Allah kin ga ki haƙuri tunda kin ga ke ce karama, ki haƙuri.
Dan Allah matsa ki Kar ki ƙara kuskure ki.
A'a, dan Allah ki haƙuri. To me yasa
To me zaki? Me zaki? Kaki ga kin fi ni kiba ba ƙarfi kika
Ki shiru tunda
Mara mutunci kai ba damar in tambaya.
Ke ce
Tambayar da ke ki zaki ga zaki sa ban gona kayan mutane.
Ki dai ya haƙuri tunda kin ga ke.
Da ba ƙyale ta sai abin da za ta yi mana. Ya mata zan ƙyale.
Bai kamata muna wajen sana'a.
Yau ne na ƙyale ki, amma gobe ki ƙara yi.
Ki zo mana. Ki zo mana.
Dan Allah ki
Na ku ƙarfin ki. In ban daɗina miki ayon ɗin nan ba a bisa.
Ki yi haƙuri, ke ce fa karama, haba dan Allah. Dan Allah ki ƙyale.
Shi kenan kai ne ƙarami sai a tafi ko.
Wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne. Kuna ‘yan uwan juna? Ba kwa so ku dinga zumunci? Tun yanzu ba kwa tunanin ‘ya'yanku su taso su ma su dinga yin irin abin da kuke yi? Gaskiya ban ji daɗi ba wannan abin da kuka yi, raina ya yi mutukar ɓaci wallahi.
Iya, ki yi haƙuri. Da a ce ma ina biye mata wallahi da mun yi faɗa ba su ɗaya ba. Amma an yi na farko an yi na ƙarshe.
Iya, ki gaya mata fita daga harka na, ba ni ba ita.
A gaban nawa? A gaban nawa za ku sake maimaitawa? A gaban nawa?
Daga ce mata fa me yasa na gabata da kuzari shikenan sai ta ce mun butulu. Har da ita da wancan suke gulma na. In sun gani su dinga zagi na.
Ki haƙuri.
Wani irin abu ne wannan? A gaban nawa za ku sake maimaitawa?
Ki haƙuri.
Bai kamata yanke hukunci a irin wannan ba tare da ka san abin da ya faru ba.
Yanzu kana son ka gaya min duk abubuwan da suka faru rashin sani ne? Ko kuma ka ɗauka idanuwa na makafi ne a lokacin da kake ɗaukan nambar ka kake bata? Sannan kuma kana kallo na duk wayannan abubuwa a matsayin kuskure?
Amina, ki sani Hafsa tamkar ya take a wajena domin mahaifinta ya taimaka min a lokacin da nake da buƙatar taimako. Don haka ki daina wannan tunanin, ba haka nake nufi ba.
O shi yasa kake so ka saka masa da auren yarsa kenan?
Ki fa sani na zo gunki ne ba da wasa ba, ba da wata manufa ba. Na zo gunki ne domin na aure ki, Amina. Ki daina wannan tunani haka.
To shikenan. Komai ya wuce, amma dai ya kamata kai ma ka kiyaye.
Amin wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Yau barka zuwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Da Allah ina tambaya ne.
Na'am.
Ismail nake nema.
Ismail. Amma lafiya dai kake neman Ismail?
A lafiya lau, ina dai son magana da shi.
To ni ne Ismail Alhaji.
To ikon Allah, ya aiki?
Alhamdulillah.
To madalla. Da Allah akwai wata yarinya Hafsa.
Na'am.
To ni babban aminin mahaifinta ne. Kuma ta yi min bayani cewa ka gama karatu, ka yawo da takardunka neman aiki kuma baka samu ba. To shine idan ba damuwa zan zo ma da wani tayi in zaka karɓa.
Na'am.
Ina so ka yi aiki a kamfani na bisa amana.
To alhamdulillah. To na gode Alhaji.
Abinda kuma nake so da Allah a riƙe yarinyar nan da amana dan tamkar ya take a wajena.
In Allah yadda zan kawo maka takardun nawa. Eh, kuma amana insha Allah ana iyakacin bakin ƙoƙarin Allah yadda zan ƙara da.
Na gode.
Na gode sosai.
Ana ta dai buga aikin.
Wallahi ana ta yi.
Alhamdulillah.
Wallahi.
To na koma.
To a sauka lafiya.
Ba matsala.
To na gode.
Na gode.
Na gode.
Yawwa.
Yawwa.
Huta lafiya.
Ismail, Kaga yadda Allah yake lamarinsa ko?
Na'am. Wallahi.
Kaga yadda kuma juya da kai.
Wallahi.
Kaga Allah ya baka aikin da ya fi kafinta.
Gaskiya.
Gashi cikin lokaci kalilan Allah ya canza maka duk lamurorinka.
Ka san haka Allah yake lamarinsa. Duk lokacin da ya so abu ya faru sai ga abin ya faru. Wallahi. Ya haƙuri da Allah, ana kiran wayata. Hello, salamu alaikum. Kin ga dan Allah tsaya. Ni ban san ki ba.
Ban san a ina kika samu namba ta ba. Ya kamata ki gaya min wace ce ki. Eh? Hello? Hello?
Lafiya?
Allah kiyaye. Kana ji na ku? Kuma abin da nake so da kai, duk wani taimako da kake buƙata, to ofisi na a buɗe yake. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, ina so ka taya na addu'a saboda kan nazarmi. Ka san yadda mutumin ne ya bani ofis ɗin nan, to bana so ya zama da cin amana a ciki.
To ai Ismail, tun kafin ka kai haka mun san ka da riƙon amana. Kuma shi aminci ai akan samu mutum ne lokacin da bashi da shi. In za ka yi la'akari da zan iya tuna a baya, mukan iya baka kuɗi ka riƙe mana duk da baka da kuɗi. Za mu zo mu da kai kana cikin tsananin rashin kuɗi, amma wannan baya sa ka taɓa kuɗin mutum. To ai wannan kana talauci ka iya jure wannan, bare kuma in Allah ya baka wadata, kaga ai ka fi ƙarfin zuciyarka tun a wannan lokacin ma. Eh, mu fatan mu dai Allah ya sa wannan aiki a fara shi a sa'a. Allah kuma ya ɗaukaki darajarka a wannan sana'a, ya kuma baka ikon riƙe amanar da aka baka. Ai insha Allah daga kuma yanzu sai yadda kuma hali
Kuma duk wata 'yar buƙatar ka da take da shi.
Insha Allah.
You are welcome.
Insha Allah. Godiya nake.
To na gode.
Ismail.
Hafsa, tabbas akwai abin da yake damun ki. Ya kamata ki fito ki gaya min me yake faruwa, me yake damun ki.
Bakina da harshena ba su taɓa maka ƙarya ba. Kuma bana roƙon Allah ya kawo ranar da zan maka ƙarya. Zuciyata taka ce. Tabbas akwai damuwa a zuciyata, amma bata shafa soyayyar mu ba.
Ina so ki sani, abin da ya shafi rayuwarki ya shafi rayuwa. Ya kamata ki gaya min idan akwai wani taimako da zan iya in iya, ko zuciyata za ta samu nutsuwa. Dan Allah ki gaya min me.
Ka yi haƙuri. Abin da ke zuciyana ni kaɗai ne mamallakinsa. Domin har da dangina ya shafa, bai shafe ka ba. Ka yi haƙuri kawai.
A Hafsa, abin da ya sa na kira ki, duk da mahaifinki ba shi da rai, amma dai tunda kina nan tamkar mahaifinki nake kallo a fuskarki. Shi zaman aure da kika sani abu ne da yake buƙatar haƙuri. Zo mu zauna ne, zo mu saba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce aljannatu ta taqadama azwajikum. Ita aljanna tana ƙarƙashin digadigan mazajen ku. Idan kun musu biyayya su ɗaga ku shiga, in kuma ku yi musu biyayya ba a sa a shiga wani hali. Ina fatan ba za ki kasance daga cikin irin wayannan mutane ba.
Bana daga ciki insha Allah.
To alhamdulillah. A yanzu abin da nake buƙata da ke, duk ki ga abin da kike so ki rubuta min ko kuma ki gaya min ni in list in sai miki.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kake kuka ba ke kamata ki kuka ba, ni kamata kuka saboda da mahaifinki Nana.
Gaskiya amma na taya ki murna. Ga sabon ga aiki, sannan kuma gashi za mu sha biki.
Gaskiya baki da dama. Kin ga yadda Allah ke ikonsa, ba yanda Allah bai iya ba. Ai ni ba abin da zan ce ga Baba Suleiman sai dai godiya, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin amin dai. Kai.
Ah, Aminansi, ke ba ki ce komai ba?
Yayi kyau.
Ah, kai. Ai ni cikin daɗi nake. Wannan ma kayan faji aka da kawo min su wajen ɗinki. Ba ki ganna ba ne wai?
Amina, tunda komai ya wuce yanzu sai ki mun murmushi ki saki ranki.
Gaskiya ne, komai ya wuce, kuma insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ka san ni mace ce mai kishin abin da take so.
To ina san ke mai bani shawara ce akan in taimaki al'umma, ko ba haka ba?
Eh to, ka san wani lokacin daga taimako.
A'a, dakata. Na san dai akan abin da yake wannan bai huce kishi ba. Saboda kina kishi na ne sa kike wannan abin, na sani.
Wai ba dole in kishin abin da nake so ba?
Don Allah da ni ma ta ɓangare na ba za a sake samun wata matsala ba insha Allah.
Amin. To shikenan, ba damuwa.
Zan koma.
Ayyo Allah na.
To ba ni hular tawa in hanzarta in je kan na yi latti.
Ina dai da magana.
To ina jinki.
Tattalin abin da ke ciki na haƙƙin mu ne. Sannan kuma duk lokacin da zaka fita ko ji nake kamar raina zai fita daga jikina.
Wallahi Hafsa, ni ma bana son fitan nan. Ya zama dole ne sai na fita. Amma na fi so in zauna da ni da ke da kuma abin da yake cikin cikinki. To amma kin san dole ne a fita a nemo abin da zaki ci da kuma abin da yake cikin cikinki zai ci.
Haka ne. Ina so ka kula min da kanka.
Zan kula.
Sannan ka kiyaye harshenka. Sannan da idanuwanka ka je su gano abin da za su janye min hankalinka daga kai.
Kar ki damu, in Allah ya yarda zan kiyaye wannan sharuɗan da kika gindaya. To sai na dawo. Ki kula da kanki.
A juya ba haka ake sata.
To haka? Kin san
Malam Ismail.
Kin yi zaman birni ne?
Sai ka dawo.
Wai dan Allah, me yasa ke banda shari ba abin da yake fitowa daga bakin ki ne? Me yasa ke so ki hana ni jin daɗin rayuwata ne?